Wasu ayoyi ne guda takwas wanda za mu yi bayanin su cikin yardar Allah. Ga duk mutumin da yake buƙatar Allah Subhanahu wa ta'ala ya azurta shi, duk wanda take buƙatar Allah Subhanahu wa ta'ala ya azurta ta, to a tsaya a yi wannan aikin. Ko da kun ka jarraba, kin jarraba wasu ayyukan, Allah Subhanahu wa ta'ala bai sa an ga ijaba ba, to kada a gajiya. Kuma kamar yadda muke bayar da shawarwari, ba wai daga kayi aiki ka gama ka ja hannu ka riƙe ba ne, a'a, a ci gaba da istighfar. Istighfar ɗin nan a ci gaba da yin sa. Wallahi, istighfar ɗin nan yawan tashi to yana sawa dukkanin addu'ar da bawa yayi Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓe ta. Saboda haka a kuma rinƙa yin sadaka duk lokacin da aka yi aiki gwargwadon iko, abin da Allah ya hore maka, abin da Allah ya hore miki. Ayoyi ne guda takwas daga cikin Alkur'ani muka tsuntsunto su daga surori daban-daban, wanda matuƙar an yi tawassali da su ana samun arziki, ana samun dukiya. Kuma duk mai buƙatar aiki mai sauƙi, to wannan aiki mai sauƙi ne. Amma kafin mu yi bayani, masu bibiyar mu a YouTube channel, idan ba a da TikTok account ɗin mu, a duba ƙasan wannan bidiyon a yi mana following, domin muna bayar da wasu asararan a cikin TikTok wanda a YouTube ba mu bayar da su. Haka wanda suke bibiyar mu a TikTok account mu, idan ba kai following ba, a taimaka a yi following don isar annabi, a yi sharing saboda 'yan uwa su amfana, a taimaka a ci gaba da yin sharing 'yan uwa su amfana. Kuma duk wanda bai yi following na TikTok account ɗin ba, don isar annabi a yi following. Allah ya haɗa mu a ladan baki ɗaya. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ali wa sahbi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Amma ba'd, baya da haka 'yan uwa, barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alkur'ani da 'yan itatuwa mabambanta, wanda za mu yi bayani na waɗannan su a ayoyi kamar haka. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, daga yau ɗin nan ma ya kamata in dai ka samu sirrin, kin samu wannan bayanin, to ka fara daga yau. Kuma kowacce ana karanta ta sau 123 ne, zama ɗaya ake so ka yi. Kaga za a iya fara aikin ka yi bayan sallar magariba, sa'annan kuma ka yi cikin dare ko ka yi bayan sallar asubahi. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala za a ga ijaba ta sauka, amma a yawaita istighfar. Asu za mu karanta ayoyin kamar haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faftagu indallahi rizqan wa abuduhu. Za a karanta 123. Allah alladhi khalaqakum summa razaqakum, shi ma za a karanta 123. Amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqa, shi ma za a karanta 123. Allahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, shi ma za a karanta 123. Rizqan wa anta khairur raziqin, 123. Rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u, shi ma za a karanta 123. Inna Allaha lahuwa khairun raziqin, za a karanta 123. Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, shi ma za a karanta 123. Idan ka karanta kowace yanda ka ji mun yi bayanin nan, to in an gama za a yi istighfar. Za a yi istighfar 555. Istighfar 555. Duk lokacin da aka yi aikin aka gama za a yi istighfar 555. Za a yi salatin annabi gwargwadon iko. Za a yi la ilaha illallah gwargwadon iko, ko da sau 11 ne, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Kuma kada a manta a rinƙa yin sadaka, za a ga ijaba ta sauka cikin yardar Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu baki ɗaya. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, kada a manta da mu a cikin addu'a. Hadha wassalam.